بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Dukkanin yabo, godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci na Asabat domin ba don kuma ba sai domin wato halatta a gagarumar lacca da babban malaminmu zai gabatar a wannan masallaci mai albarka a wannan rana. A lallai wannan lacca haɗuwa ce ta ƙoƙari na wasu matasa da suka kafa wata cibiya da ake kira Safwa Foundation, wanda ƙarƙashin wannan cibiya ne wannan lacca ke wato gudana ko za ta mai albarka, wanda wannan cibiya wato tana gudana ne ƙarƙashin wata wato Malam Abubakar Umar Abu Sila, ga shi nan guda malam shi ne wannan cibiya mai albarka, kuma ƙarƙashin ta ne kamar da albarka. Cikin ayyukan wannan cibiya, ‘yan uwa, wato ƙoƙari a abin da ya shafi faɗakarwa da nasiha. Duba da yanayin lokaci, akwai abubuwa da yawa da ya shafi wannan cibiya na Safwa wanda lallai buƙatar al'umma su sani cewa, amma kai tsaye zan kai mu da Safwa Foundation for Islamic Affairs. Insha Allah za ka ga wannan cibiya za wato a kafafen Facebook, insha Allah za a ga ayyuka na wannan, wato za a ga wannan lecture direct live kamar yadda wato a dukkanin ayyukan da yake kasancewa nan wato ɓangare. A yawa kamar yadda sanarwa ta gabata, wato mai da lecture a wannan haɗuwa ta mai albarka shi ne babban malamin Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, wanda wato ake masa laƙabi da Hayaƙi Fidda na Kogo. Wato malam sananne ne wanda sai ka ce ba ka taɓa ganin malam ba, amma hala ta cewa saƙon ta hanyar ta sadarwa ko ta dukkanin kafafe da ake da su, babu shakka sanarwa ko jin malam zai zama koyi ba a dukkan duniya da musulunci. Da haka fatan da muke da shi, saboda a yanayin lokaci, akwai takaitaccen tarihi na malam kamata mu bayar, ba amma dai idan kansa wanda idan wannan aka samu abubuwan da wato yake da sa zuwa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Roƙon da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya haska zuciyarsa, ya kuma wato ba shi ikon isar da saƙon da ya kunso mana da shi, ya ma ba shi ikon ba mu abin da wato fiye da yadda ya kunso shi a wannan mace mai albarka. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ne alqawla fa yattabi'una ahsana. A gurguje malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka da take sa irin waɗannan tunasarwa da karantarwa, ƙarƙashin shi babban shehin malami na Abubakar Umar, Allah ya saka masa da alkhairi da abokan aikinsa.
Amin rabbal
Na biyu, ina ba da haƙuri sakamakon jinkiri da na yi, kusan kamata a ce kusan awa 1 da ta gabata a ce mun yi nisa a cikin wannan lecture. Da amma kaddara Allah wa ma sha fa'ala. Da shi sai yanzu na fara a dakatar da a gurguje abin da Allah ya kaddara za mu. Kamar yadda maudu'i ya gabata shine tattara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu da na uku.
Wanda wannan mawdu'i ne mai faɗi gaske, sai dai kawai an shafi kansa yanzu a ce abu da ke da ta da ya shafi waɗannan ko kuma da shimfiɗa mai mahimmanci dangane da abin da ya shafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin cewa ake tattara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule a wajen malaman hadisi, ana nufin dukkanin abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce annabi ya ce ko annabi ya aikata ko an aikata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma tarihi na ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko abin da ya danganci sira ta rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyar a dunkule su ne da su sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen hadisi. Magana ne abin da ya ce da abin da ya aikata da abin da wasu sahabbai suka aikata, amma annabi bai ce a daina ba, bai hana ba. Abin da ya danganci halaye da ɗabi'u, a ce maza Allah mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawari. Abin da ya danganci a sifa ta halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a siffanta gashin manzon Allah ko idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai abu na shida wanda shi ne na manta, shine tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sirar kanta. Wannan a dunkule guda shida idan ka haɗa shi ne ake da shi hadisi ko a ce da shi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ake nufi da tadwin ko tattarawa shine wato abin da yake a rarrabe nan da can, nan ga hadisi ɗaya, can ga wani hadisi biyu, can akwai hadisi biyar, sai a zo a tattara shi waje guda ɗaya a rubuta shi, wanda shi a tadwin. Akwai abin da ke shi amma hadisan sai ya zama a tsara sun tsari ba a ware wanda ake kitabu salati, kitabu zakati, kitabu hajji, waye da shi yadda ake tafiya. Wannan shi ne ta da shi a tasnif. Haka tasnif ya ƙunshi ta hadisan da yi musu babi babi, kowane a sa shi a inda ya dace da shi. A tadwin yana nufin a rubuta su kawai a dunkule, wanda shi ne malamai suke sa da shi a tadwin. Abu na biyu shine wanda ke magana akan matsayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda magabata suka kula da ita. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne gare shi, kamar da Alqur'ani yake wahayi, haka nan ita ba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take wahayi. Ayoyi da dama sun goyi bayan wannan, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukar maka da azzikir. Yayi azzikir a nan ana nufin ne wahayi na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabi ya zo ku riko da shi, abin da ya hane ku ku hannu. A wata Allah ya ce fala rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya kore imani ga dukkanin mutane cewa ba za su kasance masu imani ba har sai sun sa manzo Allah a matsayin shi ne mai hukunci tsakaninsu. Da abin da ya faru su yarda da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Haka a ɓangare na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da dama, kamar hadisi na Abi Rafi maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud ya fitar cikin babu luzumi sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada da gaske ɗaya daga cikin ku yana zaune akan karagarsa, wani al'amari cikin abin da na umarni da shi ko na hani a kansa ya zo masa, sai ya ce la adri ma wajadna fi kitabillahi taba'na. Manzala yana kashedi ne ga mutane cewa kada wani ya zauna akan kujera ya kashin gida. Idan aka ce manzo Allah ya ce a yi ko manzo Allah ya hana aikata, sai ya ce a mu iya abin da yake Qur'ani shine muka yi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kada ɗaya daga cikin ku ya aikata haka, kada na samu ɗayan ku ya yi wannan ɗabi'u. Haka na hadisi ne da Miqdam ibn Ma'di Karib wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ya faɗi irin wannan, yake cewa ala inni utitu Qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an ba ni Qur'ani da kwatankwacin sa tare da shi.
Kaga dan ma manzo Allah ya gwada Qur'ani da sunna aka hada aka bashi. Ga hadisi na Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wancan hadisi na Abi Rafi maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka na hadisi na Irbad bin Sariya wanda yake sananne a wajen mu, wanda manzo Allah yake cewa: usikum bi taqwallahi wa sami wa ta'a, wa in 'abdan habashiyyan fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce ne muku wasiya da tsoron Allah, ku ji ku yi biyayya, ko da bawa ne wanda aka naɗa a matsayin shugaba, ku yi masa biyayya, ku ji abin da yake cewa. Manzo Allah sai yake cewa duk wanda ya rayu ya tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, amma fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Manzo Allah ya ce ina muku umarni da riko da sunnata da kuma riko da sunnar halifofi na shiryayyu, addu alaiha, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce ku riko da wannan sunnatawa, in an yi dogon zamani za a samu saɓani, kowa zai yi da'awa na cewa shine akan gaskiya, amma manzo Allah ya ce lokacin saɓani ku riko da sunnata, wa kullun yadda waslan bi Layla wa Layla la takabbaru bi dhaka. Kowa yana da wacce shine akan tafarkin manzo Allah. Manzo Allah ya ce to alama wanda yake kan daidai shine riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan maganganun magabata sun zo a wannan babu, kan magana ta Imam Hassan Basri wanda yake ba da labari akan Imran ibn Husayn, Allah ya kara masa yadda, wanda shi Imran sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wata rana muna zaune tare da Imran ibn Husayn, sai wani mutum ya zo yake cewa: la tuhaddithuna illa bil Qur'an, kada ku gaya mun wata magana in ba Alqur'ani za ku karanta mana ba. Shine sai Imran dan Husayn yake cewa da shi: udu, matso. Fadana, wannan mutumin sai ya matso. Shine Imran dan Husayn yake cewa da shi: ara'aita law kinta anta wa ashabuka ila alqur'ani, kai da mutanenka masu cewa Qur'ani zalla za ku kafa hujja da shi, inda za a ƙyale ku da kai da mutanen naka, a kunta tajidu fi salatu zuhri arba'in, a cikin Qur'anin za ka samu inda aka ce sallah azhar raka'a huɗu ce, asar raka'a uku, magariba uku, za ku samu wannan a cikin Alqur'ani? Amsa shine ne babu wannan a cikin Alqur'ani ne ma. Haka nan Hassan ibn Atiyya, kamar da Imam Darimi kawo da isnad wanda yake hasani, yake cewa Jibril ya kasance yana sauko wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam bi sunnati kama yanzilu alaihi bil Qur'an. Kana Jibril yanzilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bis sunna kama yanzilu alaihi bil Qur'an. Jibril yana sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunna kamar yadda yake sauko masa da Alqur'ani. Haka Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, kamar yadda bai ke ka cikin Madkhal nasa, yake faɗan magana cewa wani mutum ya ce da Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir, yake cewa da Mutarrif: la tuhaddithuna illa bima fil Qur'an, kan ku gaya mun wata magana sai abin da yake a cikin Alqur'ani. Shi da Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir sai yake cewa da shi: inna wallahi ma nuridu bil Qur'ani badala, wallahi ba so muke mu musanya wani abu da Alqur'ani ba, walakin na nuridu man huwa a'lamu bil Qur'ani minna, sai dai muna son mu san wane ne, mu nemi ilimi daga wanda ya fi musayin Alqur'ani. Shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala ya kama magana daga Ayyub ibn Abi Tamim Sufyani, yake cewa duk sanda ka ga mutum sunnan manzo Allah, kace annabi ya ce, ya ce ƙyale annabi ya ce, ka gaya mu mai Qur'ani ya ce, ya ce fa'alam annahu dalun mudillu, ka sani cewa wannan mutum batacce ne mai batawa ne. Haka Imam al-Auza'i da Makhul da Yahya ibn Abi Kathir da wasu cikin magabata suka faɗi magana mai tsada, suka ce Al-Qur'anu ahwaj ila sunnati min sunnati ila kitab, cewa Qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna saboda yadda sunna take da bukatuwa zuwa ga Al-Qur'ani, saboda ita sunna ita ke fassara Qur'ani. Da haka kenan abin da yake mujmal na Qur'ani yana buƙatar mubayyan daga sunna, abin da yake am ne yana buƙatar khas daga sunna, abin da yake mutlaq ne yana buƙatar muqayyadi daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A da haka kenan a dunkule, babu shakka magabata sun faɗi mahimmancin abin da ya danganci wato a yadda da amincewa kan cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne kamar yadda Alƙur'ani shi ma yake wahayi. Shi yasa za mu ga sahabbai da suka fahimci mahimmancin sunna sai suka bata kulawa sosai.
Ya zamanto dukkanin abin da suka san annabi ya aikata, sabon annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙoƙari wajen aikatawa, saboda sun san manzo Allah shine yake fassara musu dukkanin abin da Allah ya umarni da shi. Idan ka ɗauko abin da ya danganci a sallah, a wajen annabi suka koya, shi sama annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. In ka ɗauko abin da ya danganci aikin hajji, nan ma za ka ga manzo Allah sallama shine ya koya musu aikace, ya gaya musu yadda za su ya ce khudhu anni manasikakum. Da ka shi sa sahabbai suka ba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kulawa, hatta kai ga duk abin da annabi yayi sahabbai suna aikatawa, kamar Imam Bukhari da Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu ya sa zoben zinari, sahabbai sai suka sanya zoben zinari. Rana tsaka manzo Allah sai ya cire wannan zoben na zinari, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jifa da shi. Dukkanin sahabbai su ma suka dinga zare wannan zoben na zinari suna jifa da shi, ba tare da sun tambayi manzo Allah me yasa kai jifa da shi ba. Lokacin da annabi ya sa, su ma sun sa. Da suka ga annabi ya cire, bai gaya musu dalilin cirewa ba, amma su ma sahabbai suka yi ta cire wannan zobe suna yin jifa da shi. Haka da hadisin Abu Dawud wanda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake yin sallah tare da sahabbansa, manzo Allah yana sanye da takalmi a cikin wannan sallah. Sahabbai kwatsam sai suka ga Annabi ya cire wannan takalmin ya ajiye shi gefe. Su ma gaba ɗaya suka dinga cire takalman su suna mai da su gefe. To sai da aka idar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambaye sai yake cewa ya aka yi ana sallah duk kuka cire takalmin? Suka ce ya manzo Allah, ai mun ga kai ba ka cire takalmin ka, shi yasa muka cire. Sai manzo Allah yake gaya musu ya ce ai mala'ika ne ya zo ya gaya mun cewa akwai najasa, akwai kazanta a takalmin nawa, shi yasa na cire. Mahallin shahid cewa saboda yadda sabai suka mai da sunna, suka yi riko da ita hannu bibbiyu, annabi ko bai gaya musu dalilin wani aikinsa ba, su ma suna aikatawa. Ya sanya zobe sun sa, ya cire sun cire, ya sa takalmi yana yin sallah, su ma sun sa. Annabi ya cire takalminsa a cikin sallah, su ma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka cire suka yi jifa da shi. Saboda kulawarsu da sunna ta kai ga Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda, suna yin munawaba shi da makocinsa Itban ibn Malik wajen zuwa majalisin manzala sallallahu alaihi wasallama. Sai na Umar yau idan ya tafi kasuwa, makocin zai zo majalisin manzala ya saurara hadisan da ake faɗa, idan ya dawo sai ya gaya masa, shi ma ka shiga sai ya zo. Haka suke musayar zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kada wani abu na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya kubce musu. Haka ne suna yin tattaki mai tsayi, tafiya mai nisa, domin su zo su ji magana annabi sallallahu alaihi wasallama. In wani abu ya faru, ba sa zama a gidajensu, sukan yi tafiya ta kilomita mai yawa su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi domin su saurari maganganunsa. Shi yasa Uqba ibn Harith, ɗaya daga cikin sabon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana zaune a Makka, sai ya aure. Sai wata mata ta wata ce, to ai kai ango da kai da amarya ku dinni na shayar da ku. Yana zaune kullum da shi da amaryarsa, shine Uqba bin al-Harith, sai ya tattaki tun daga Makka ito Madina akan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan wannan mas'ala. Ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, yake cewa ga wata mata wata ce ai da ni da matata duk ta shayar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai ba kan kila, ya ce tunda an faɗa ne kake so kuma a ce. Duk wanda yana gwada mana irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke kulawa da sunnarsa, suke nakalto ta zuwa ga yan bayansu. Sannan daga cikin abin da yasa suka kula da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi saboda sun fahimci cewa ita ce rayuwa baki ɗaya. Kuma ba kawai suna nakalto sunna ba ne ba, a sun kasance masu taka tsantsan. Wasu shashashin a wannan zamanin gani suke kawai sunna zama aka yi aka rubuta ta haka kawai, kamar wani aiki ne na shaci faɗi. A'a, aiki ne aka yi tukuru, aka bi dare, aka bi rana, aka bi zafi, aka bi sanyi, domin a kiyaye dukkanin lafazai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai ga sahabban suna taka tsantsan kada su yi kuskure a cikin hadisai da suke faɗa. Duk da zaman da suke da Annabi sallallahu alaihi na tsawon shekaru, amma masu taka tsantsan ne, sai sun tankaɗe, sun ragaye, sun san abin da suka ce manzo Allah ya ce, to tabbas annabin ya faɗa, babu kuskure a ciki. Shi sa Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kamar da Imam Darimi ya kawo a cikin sunan nasa, Anas dan Malik yake cewa laula anni Akhsha an ukhti'a la haddathtukum bi ashiya'a sami'tu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba da banna gudun kada in dinga yin kuskure ba, da na dinga gaya muku irin hadisan da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ina gudun kada ni kuskure. Domin Anas dan Malik shekaru sun cin masa, yayi shekaru da yawa har ya makance, ya tara jikoki sama da 100. Da aka tsufan nan da ya kama shi sai ya ce akwai abubuwan da yawa da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu mai gudun kada mai kuskure ba za mu iya faɗa ba, saboda kada ya zamanto a cikin abin da za mu ce Annabi ya ce akwai wani nau'i na kuskure a ciki. Haka nan Muhammad bin Sirin yake faɗa, yake ce Anas dan Malik ya kasance mai ƙarancin zantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Anas zai faɗa hadisin Annabi sai ya ce au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka da Imam Sha'bi yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya kasance duk sanda zai ce Annabi ya ce hankalinsa tashi yake, fuskarsa ta kumbura, idanunsa su jajawo, idan ga cewa ko kamar yadda Annabi ya faɗa ko kusa da haka ko kaɗan daga haka, saboda yana ganin ko kaka aka samu kuskure a abin da zai ce manzo Allah ya ce akwai nau'i na mai na hukuma akai, da haka hankalinsa sai yake tashi. Haka Imam Sha'abi isa da kama magana ta Ibn Umar, ya ce na zauna da Abdullahi dan Umar tsawon shekara guda, amma tsawon shekarar nan falam asma'u yadhkuru haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shekara guda ban taɓa ji ya ce manzo Allah ya ce ba, saboda taka tsantsan na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdurrahman ibn Abi Layla, Allah ya shiga sai gafarta masa, yake ta na riski sahabi 120 cikin mutanen Madina, cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani a cikin su da zai ce Annabi ya ce face yana fatan dama ba shine ya faɗa ba, dama dan uwansa ne cikin sabon ya faɗa. Mu fahimci wannan magana cewa kowa a cikin su me yana taka tsantsan. Yace mutum 120 na gani cikin mutanen Madina cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da za a zo a samu wani sahabin a ce ka gaya mana mai Annabi ya faɗa, yana fatan da ma wani dan uwansa sahabi aka tafi shi ya faɗi wannan hadisin, ba shi ne ya faɗe shi da kansa ba. Yace za a yi musu tambaya, zo a tambaye su kan wani abu sai ce je ka wajen wane, shi ma wancan idan an je ce je ka wajen wane, shi ma idan an je ce tafi wajen wane, har sai tambayar ta je ta zagayo ta dawo wajen na farko, saboda yadda suke taka tsantsan wajen su kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka As-Sa'ib ibn Yazid, kamar Ibn Majah ya cikin muqaddimarsa yake faɗa, yake ta na fita ni da Sa'ad ibn Abi Waqqas daga Makka, ya ce amma har muka je Makka muka da Madina, ya ce ban je ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya ce kaza ba. Duk wannan ne yake gwada mana taka tsantsan din su wajen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Zaid ibn Arqam, Allah ya kara masa yadda, kamar da Abdurrahman ibn Abi Layla yake faɗa, ya ce na ci da Zaid dan Arqam ka zantar da mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa da shi kabirna wa nasina wal hadith an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shadid. Yace mun girma, tsufa ya kama mun manta. Yace hadisin manzo Allah abu ne mai tsanani, daga tun da shekaru sun cin mana yanzu akwai abubuwa da dama da muka manta ba za mu iya faɗa su ba, gwanda mu shiru mu ce manzo Allah sallama bai ma faɗe su ba, ya fi mana alkhairi akan mu zo mu faɗa mu kuskure mu jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abin da bai faɗe shi ba. So duk wannan yana gwada mana irin yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke taka tsantsan wajen kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Karshe ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka fara samun fitintunu da jarabawa, ya zama to makiya musulunci sun fara shigowa domin su gurɓatar da addini, da sahabbai da suka rage a wannan lokacin da tabi'ai da suka wanzu a wannan lokaci, sai suka bi wani salo wajen kiyaye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin salon da suka bi, abu na ɗaya shine al'inayatu bi hifzis sunna, kulawa da haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu da suka bi shine as-su'alu anil isnad, wato tambaya dangane da isnadi. In ka ce Annabi ya ce, sai a ce daga wakaji, wa ya gaya maka? Annabin ne ya gaya maka kai tsaye? In tabi'i ne, a ce daga wani sahabi kaji? Wannan shi ma yana cikin me hanyar da suka bi.
Abu na uku shine bincike dangane da marawaita hadisan. Abu na huɗu shine rubuta abin da yake hannunsu na daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taskance shi waje guda. Mu kiyaye waɗannan abubuwan. Abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Na ɗaya, haddace sunnar. Na biyu, tambaya dangane da isnadi. Na uku shine bincike kan mazaje marawaita hadisin. Shine abu na huɗu kuma shine taskance sunnar da rubuce ta. Wannan ƙarshe-ƙarshen rayuwar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abubuwa dukkaninsu sun faru. In ka koma muqaddima na Sahih Muslim, ya ka abubuwa da dama da suke da alaka da wannan. Saboda lokaci, ba laifi mu faɗi kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa dangane da abin da ya shafi al'inaya da tambaya dangane da abin da ya danganci a mazaje. Alma Muslim a muƙaddimarsa ya kawo a isnadi har zuwa kan Mujahid ibn Jabr, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yace wani mutum mai suna Bushir ibn Ka'ab ya zo wajen Abdullahi dan Abbas, ana zaune, sai Bushir dan Ka'ab yake cewa annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Abdullahi dan Abbas ko wai ko kallon sa baya yi, ya masa banza. Shi ne Bushir dan Ka'ab yake cewa kai Abdullahi dan Abbas, ina ce annabi ya ce, amma ko kallo ko kula ni ba ka yi. Sai ya ce haba Bushir, ya ce da mun kasance in mutum ya ce annabi ya ce, idanunmu nan da nan sai ya taho gare shi, kunnuwansu sai su shiru suna sauraron sa. Ya ce amma yayin da mutane suka koma suna yin abin da suka ga dama, suna zakiwa komai da komai, ya ce ba za mu karɓi hadisi ba sai hadisin mutumin da muka sani. Abdullahi dan Abbas ya ce da haka da duk wanda ya ce annabi ya faɗa muna sauraron sa, amma yanzu sai mun tankaɗe, mun rairaye, mun tace. Shi yasa Ibn Sirin, kamar da Muslim ya kawo mukaddima, yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ne, yana nufin hadisan manzo Allah. Addini ne, ku kula a wajen wane za ku karɓi addinin ku. Haka ya sake faɗa wata magana, ya ce da can ba sa tambayan mutum su ce waye gaya maka, daga wa kaji, amma lokacin da fitina ta faru sai su dinga tambaya. Lam yakunu yasaluna 'anil isnad, falamma waqa'at fitna qalu sammu lana rijalakum. Da fitina ta faru, an kashe sai na Umar ibn Khattab, an kashe sai na Usman Ibn Affan. Da aka wannan fitinar ta faru, an samu Rafida waɗanda suka kutso cikin addini, suna yin ƙarya su ce annabi ya ce, alhali annabi bai faɗa ba. Da aka sai ce to daga lokacin da wannan fitinar ta faru sai su ce gaya mana waye gaya maka, ka ce annabi ya ce, daga wakaji kai baka yi. Wannan duka yana cikin mai abubuwan da sahabban manzon Allah da tabi'ai suka bi wajen kiyaye mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdan ibn Usman al-Marwazi ika magana daga Abdullahi ibn Mubarak, Allah ya kansa ya gafarta masa, yake ta al-isnad min ad-din, walau la isnad la qala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne, ba da ban isnadi ba da kowa mai sai ya faɗi abin da ya ga dama sai ya faɗe shi. Haka Ali bin Shaqiq yake cewa na da Abdullahi ibn Mubarak yana faɗa a tsakiyar mutane, mutane sun cika sosai, sai yake faɗa yake cewa da'u haditha Amr bin Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Ku ƙyale hadisi na takakkiya wajen kiyaye hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yin tafiya. Kamar mu ce daga Kano yanzu mu tashi tafi birnin Yamai saboda wani hadisi guda ɗaya, ko dan yana kokwanton cewa ya manta, ya je samu wani wanda shi bai manta ban domin ya tuna masa, ko ya zamanto ya ji labarin hadisin ya je wajen wancan domin ya karɓo daga wajensa. Shi ma wanda yana cikin hanyoyin da magabata suka bi domin killace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda asalin yin wannan takakkiyar ta Alqur'ani, Allah ya ba mu kissar labarin Annabi Musa da Annabi Khidir alaihi salatu wassalam. To su ma magabata sun yi irin wannan takakkiya din domin yin tafiya mai nisa domin jin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin waɗanda suka yi wannan takakkiyar akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, wanda sai da ya tafiya ya baro Madina izo Sham, daga Madina zuwa Sham akan hadisi guda ɗaya, tafiya ya ta wata ɗaya. Izo don Abdullahi bin Abi Unais, izo isame shi kan hadisi guda ɗaya, yace wani hadisi ne na manzala sallallahu alaihi wasallama, nazo domin ka gaya mini nake da kokonto a kansa. Lokacin da ita so sai da ita da guzuri, sai da isa raƙumi ita da ya zo ice a aika yana sallama da Abdullahi bin Abi Unais. Abdullahi bin Abi Unais yana gida, ice aje a tambayo wane ne, sai ya ce ku je ku ce da shi Jabir ne. Da aka gaya masa sai ya ce Jabir dan Abdullah, ice shi ne. Yana fitowa ya rungume shi, yana riƙe da taguwarsa a hannunsa bai zauna ba. Yace dama na zo ne wani hadisi na manzara sallallahu alaihi wasallam kaza da kaza, shine yake so in samu tabbaci hakan ne. Sai ya ce eh, yadda ka faɗa haka annabi ya faɗe shi. Sai ya ja aka lara kominsa zai juya, sai ya ce ka tsaya mana ka zauna ka huta. Sai ya ce ai dama abin da ya kani kenan. Akan wani hadisi guda ɗaya ya zo itattaki na tafiyar wata ɗaya domin ya zo ya samu amsarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi. Haka da Abu Ayyub al-Ansari ya tafi zuwa ga Uqba ibn Amir fato Ifriqiya zuwa ƙasar Misra, shi ma saboda hadisi guda ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace hadisin babu wanda ya rage cikin sahabbai da ya ji hadisin daga ni sai kai. Wannan ta sa ne tattaki domin na zo wajenka in tabbatar da cewa haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yace eh, haka annabi ya faɗa. Shi ma ya ja aka rarra guminsa ya juya. Duk wanda yana cikin abubuwan da magabata suka yi. Shi yasa lokacin da Imam Shafi ya zantar da wani hadisi, wanda hadisi yana cikin Sahih Bukhari da sauran littattafai, wanda annabi yake cewa mutane uku suna da lada biyu: salasatu lahum ajrani, rajulun min ahli kitabi amana bi nabi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wal abdul mamluk adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi, wa rajulun kanat indahu amatun fa addabaha fa ahsana ta'dibaha ثم اعتقها وعلمها وأحسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها فله أجران. Da Amir ya faɗi wannan hadisin sai ya ce a tainaka ha biduni shay kad kana yurkabu fi ma duna al Madina. Ita wannan hadisi kyauta maka gaya maka. Da hadisin da bai kai wannan ba sai mutum ya tafi Madina sannan zai samu ilimin sa. Amma yanzu gashi na abubuwa sun yi sauƙi, muna biya muku irin waɗannan hadisai kyauta kamar da Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ya ambata. So duk wannan yana cikin matakai da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bi wajen kiyaye hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya daga ciki a guguje saboda yanayi na lokaci ba zai a ce komai sai mun ambace shi ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata shine wato dawwana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarni na ɗaya da na biyu. Ko ya kuma in Allah yadda zuwa ƙarfe 9 ina sa rai a ce na tike, ina so ne awa 1 da izinin Allah. A tadwinin sunna a ƙarni na ɗaya da na biyu. In ba ku manta ba, a ɗazu na faɗi cewa abubuwan da suka faru na kashe Sayyidina Umar, kashe Sayyidina Usman Ibn Affan, samun wasu makaryata da suka shigo addini suna liƙa annaba abin da bai faɗa ba, an samu mai ƙarya ta fara yaɗuwa tsakankanin mutane. Wanda yana cikin dalilai da yasa muka ce an zo da wasu tsare-tsare guda nawa? Guda huɗu ko biyar? Guda huɗu. Na musu ku kasance tare da ni. A can wa zai gaya mun ɗaya? Ko kawai ji ake yi amanta? A'a, matakan da muka ce abu sai na maimaita su ko? Kiyaye me isnadi, tambaya isnadi ko al-ihtimam bil isnad, sai me na haddace hadisan da kyau, sai me taskancewa. Na shine taskancewa din ayi she tarihin mazaje ko bincike kan su wanda suka nakalto hadisan ko waɗannan suna wanda muka ambata guda huɗu. A bincike in ka kawo su ce shi yasa muka kawo kisa wani aka ce kafu karɓo maganar sai me yasa? Saboda yana zagi sahabban manzo Allah. Kaga wannan bincike ne ga mazaje, an san ɗabi'unsa da halayensa, to yana zagi sahabbai, da aka bai kamata a karɓi me a karɓi zancen sa ba. So wannan shine ibayu zuwa ga a tsaya a rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi a wannan ƙarni na ɗaya da kuma ƙarni na biyu. An fahimta? Shine at-tadwin fil qarn al-awwal wa al-thani. Idan muka ce at-tadwin, Wato shine abin da ɗaiɗaiku suka rubuta a wannan lokacin, da kuma umarni kamar da na kama su malam na yana bayani a kai, umarnin da ɗaya daga cikin halifofi shine Umar bin Abdulaziz ya bayar wajen rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So daga cikin shigoyi da ake kawowa shine su waɗannan hadisan, shi manzo Allah ya ce a rubuta ko bai ce a rubuta ba? Amsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu a wasu daga cikin hadisai wanda hadisi guda ɗaya tilo shine wanda yake ingantacce bisa sabanin malamai akan sa, bisa sabanin malamai akan wannan hadisi. Shi hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da Annabi ke la taktubu anni ghayra al-Qur'an, fa man kataba anni ghayra al-Qur'an falyamha. Kar ku rubuta wani abu da gare ni in ba Qur'ani ba, duk wanda ya rubuta wani abu ba Qur'ani ba to ya shafe shi. Wannan hadisi ne wanda wasu malamai suna ganin Annabi ya faɗe shi, wasu kuma suna ganin magana ce na shi Abu Sa'id al-Khudri, duk da dai Imam Muslim ya kare shi, amma ra'ayin Bukhari cewa hadisi ne mawqufi, wato magana ce ta sahabi ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To idan ma dai mun ɗauka cewa magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hadisin malamai sun ɗauke shi a matsayin cewa wannan farkon lamari da aka hadisi ne mansuhi, wato hadisi ne wanda aka shafe shi daga baya manzala ya yi umarni da a dinga rubuta hadisansa. Daga cikin dalilai akan haka shine hadisin al-Imam Bukhari wanda ya tafarruji da shi, Muslim bai fitar ba, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Abu Hurairah yake cewa babu wani a cikin sahabbai da ya kai ni yawan hadisai, sai dai Abdullahi dan Amr dan As ya kasance na rubuta hadisai, ni ko ba na rubutawa. Kake na sahabbai an samu me waɗanda suke rubuta hadisai, daga ciki akwai Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda baki ɗayansu. Daga ciki akwai kissa na huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallama ya huɗuba a hajjinsa na ban kwana, manzala bacin yayi huɗuba, akwai wani mutum mai suna Abu Sha, dan gaba sai na tambaye ku akai. Yanzu na faɗa na cewa yake rubutawa? Abdullahi bin Amr ibn al-As yana rubuta abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai wannan hadisin wanda Annabi ya huɗuba a hajjin ban kwana, ya faɗi maganganu masu tsada. Wani mutum mai suna Abu Sha cikin mutanen Yaman sai ce, ya manzon Allah, abin da ka faɗa na huɗu ba ina so a rubuta mu. Manzala sai ce, uktubu li Abi Sha, rubuta wa Abu Sha abin da na faɗa na daga wannan huɗu ba. Wannan ina ne? A hajjin ban kwana, ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisi na Ibn Abbas wanda shi ma yake gwada manzala bai hana a rubutu ba, amma shi ma da kansa ya so ya rubutun, ya so ya sa a rubuta. Shi ne hadisi na Rasul Khamis, wanda ranar Alhamis Annabi ya faɗi wannan hadisin. Annabi ya ranar Litinin kake tazara wannan hadisi a Juma'a, Asabar, Lahadi ko Litinin, kwana 4 kafin manzala ya bar duniya Annabi ya faɗi wannan hadisi. Hadisi na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Annabi ya ce, ituni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Ku zo mun da abin rubutu da rubuta muku wani abun da za ku bata ba a bayansa. Kaga Annabi ya ce a zo masa da abin rubutu, zai rubutu. Haka hadisi na Abdullahi dan Amr dan As dai ya ce ya kasance na rubuta duk abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wasu daga cikin munafikai sai ce, ai manzo Allah mutum ne da fushi, in yi fushi zai faɗa abin da yake mai ba daidai ba. Sai je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, uktub, wallahi ma yakhruju min fami illa al-haq. Ka rubuta, wallahi ba abin da yake fita daga bakina sai abin da yake mai, sai abin da yake gaskiya ne. So wannan malamai suka tattara suka tabbatar da cewa babu shakka rubuta abubuwa na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun manzon Allah yana da rai, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke rubutawa bisa dogaronsu da waɗannan hadisai da muka ambata, tun daga kan kissa na Abu Hadisa Abu Huraira, hadisi na Abdullahi ibn Abbas, haka nan hadisi na shi ma wannan Abdullahi ibn Amr ibn al-As din da sauran hadisan da muka ambata, wanda ya gwada sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna mai rubutu Wanda wasu daga cikinsu sun taskance abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya taimaka a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen rubutawa, akwai kwaɗaitarwa wajen kiyaye ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabbatar da cewa an haddace waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta kai ga sukan yi umarni ga ɗalibansu akan su rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu tabbatar da cewa mai sun haddace. Wasu kuma idan sun ce su rubuta, sai su rubuta, sai ku je ku haddace. Idan kun haddace, babu laifi, daga baya sai ku goge abin da kuka rubuta. Ana ganewa. Duk wannan an samu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka wannan umarni. Daga cikin sahabban da suka yi rubutu, suka tattara hadisan Annabi suka rubuta su, akwai Usaid bin Hudayr al-Ansari, sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya rubuta wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya rubuta wasu daga cikin hukunce-hukunce na Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ya tattara su ya aika su zuwa ga Marwan ibn al-Hakam. Waye wannan sahabi? Usaid ibn Hudayr radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan Jabir ibn Samura, Allah kara masa yadda, shi ma ya rubuta wasu daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aika da su zuwa ga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya nemi akan ya rubuta masa wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan Zaid bin Arqam al-Ansari, shi ma ya Zaid bin Arqam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya rubuta wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aika wa Anas bin Malik. Haka nan Zaid bin Thabit, shi ma ya rubuta hukunce-hukunce na gadon kaka, ya aika zuwa ga Umar Khattab, Allah kara masa yadda. Haka nan Abdullahi bin Abi Aufa, shi ma ya rubuta wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan kaɗan ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka rubuta wasu daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan sahabban sukan zabar da ɗalibansu akan su rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan da aka samu wannan, akwai Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, wanda ya kasance yana zabarar da ƴaƴansa kan su rubuta ilimi, amma yake cewa: "Ya bunayya qayyid al-ilma bil kitab", ya ku ƴaƴana, ku taskance ilimi ta hanyar rubuta shi. Kuma yana ƙara can su: "Kuna la na'uddu ilma man lam yaktub ilmahu ilman." Mun kasance ba ma lissa ilimin mutumin da baya rubuta iliminsa a matsayin ilimi. Duk wanda baya rubuta iliminsa, to ba a lissafa shi a matsayin mai ilimi. Haka Anas Malik, Allah ya kara masa yadda. Haka nan a ɗaliban Abdullahi bin Abbas, habu hadhihi umma, shi ma ya kasance na gaya musu cewa da ilmin kitab, ku taskance ilimin ku ta hanyar rubuta shi. Haka nan Umar ɗan Khattab, Allah kara masa yadda, shi ma ya faɗa cewa ku taskance ilimi ta hanyar rubutawa. Haka nan sai na Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda, yake cewa: "Man yashtari min ilman bi dirhami", wa zai sai ilimi a wajena da dirhami? Shi na Abu Sama yake fassarawa, ya ce ma'anarsa: man yashtari sahifatan bi dirhamin yaktubu fiha al-ilma, wato wa zai sai takarda ya rubuta ilimi a cikinta? Sai Ali yana daga musu takardu, yana cewa zai sai waɗannan takardu saboda ya rubuta abin da yake ji na daga ilimi. To duk wanda an samu zabarwa da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ga ɗaliban su da su zage wajen rubuta abin da yake na ilimi. Haka nan an samu wasu daga cikin sahihohi, wato wasu takardu daga sahabbai waɗanda suka rubuta abin da yake na ilimi, suka rubuta abin da yake na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahifa ta Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda a cikin zakka a ciki. In ka koma cikin littattafan sai ce Sahih Bukhari, ba shi ba ta littattafai da ake karantawa, ko Bulugul Maram, ka ɗauko ka tafi abin da yake na kitabuz zaka, wannan dogon hadisi na Anas dan Malik wanda yake bayanin akan zakkar raƙumi, zakkar shanu, zakkar tumaki, awaki. Wannan sahifa ce ta Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi ya rubutawa Anas dan Malik lokacin yana Bahrain, ya tura masa ita, yace gashi wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da zakka a ciki. Haka nan sai na Ali bin Abi Talib, shi ma yana da sahifa, takaddu da ya rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba a ɗauka suke a jikin takobinsa, baya rabuwa da su, kullum suna tare da shi. Sai na Ali, Allah ya kara masa yadda. Haka na Abdullahi bin Amr bin al-As shi ma ya rubuta hadisan Annabi, ana cewa da littafin nasa a Sahifatu Sadiqa, wanda Mujahid ibn Jabr yake faɗa, yace Abdullahi dan Amr dan As saboda kulawar da yake da ita ƙarƙashin da sai yake ɓoye ta. Yace wai rana na je wajensa sai na nika hannu domin na taba, sai ya doke hannuna. Yace yanzu duk kusanci wanda da kai ba za ka bari da kiyan na taba wannan takardun naka ba? Sai ke cewa wannan ba zan baka ba. Wannan shine as-salibatu hadi sadiqa, hadihi ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, laysa baini wa bainahu ahad. Yace wannan ita ce takadduna na as-saifatu sadiqa. Wannan dukkanin su hadisai ne da naji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdullahi bin Abi Aufa shi ma yana da sahifa wanda Imam Bukhari ya kata a cikin kitabul Jihad a cikin sahih littafin sa a babu sabr inda kitabi. Haka nan Jabir bin Abdullahi ma yana da sahifarsa. Haka nan akwai sahifa ta Hammam wanda ya rubuta daga Abu Huraira, Allah ya kara masa da. Banda sahifa ta Jabir ibn Abdullahi al-Ansari wanda ita ma take dogo sahifa ce wanda Muhammad bin Muslim ibn Tadrus Abu Zubair al-Makki kenan ya nakalto ta daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Duk wannan yana gwada mana irin yadda sabon manzala suka yi ƙoƙari bacin sun haddace hadisan Annabi sallama, su ji ƙoƙari wajen me su rubuta wani ɓangare na daga waɗannan hadisai, wanda kuma waɗannan takaddun nasu su ne suka taimaka wajen rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarni na biyu. Allah ya sa mana fahimta. Idan mun dawo dangane da ƙarni na biyu, shine rubuta hadisan da aka yi a wannan lokaci wanda ya faru ƙarshen-ƙarshen halifanci na shi Umar ibn Abdulaziz. Duk da Umar Abdulaziz ba wani dogon halifanci ne ba, ya rasu shekara ta 101 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai daɗe, bai wuce shekara 2 da 'yan watanni akan karagan mulki ba. Amma a ɗan takaitaccen lokacin da Allah ya bashi na kasantuwarsa halifa na musulunci, sai ya kalli irin wace gudunmawa zai ba wa addinin musulunci. Shine sai ya umarni akan aje garuruwa na musulunci, sassa daban-daban na musulunci, domin a tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗanda ya aika musu da wannan umarni akwai al-Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Sannan akwai al-Imam Abubakar ibn Hazmi, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tura masa takarda akan cewa ya duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke wajensa domin ya tattara su ya rubuta su. Wannan yasa sa Imam Zuhri ya sa su Abubakar bin Hazmi suka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waje guda. Daga cikin sahaif da aka samu, sahifa na wannan lokaci, akwai sahifa ta Sa'id ibn Jubair wanda ɗalibi ne na Abdullahi ibn Abbas. Haka nan akwai sahifa ta Bashir ibn Nuhayk wanda ya rubuta ta daga Abu Huraira. Akwai sahifa ta Mujahid ibn Jabri wanda ɗalibi ne shi ma na Abdullahi ibn Abbas. Akwai sahifa ta Abu Zubair wanda da zina ambace shi, Muhammad bin Muslim ibn Tadrus al-Makki wanda na ambata da zo. Akwai sahifa ta Zaid ibn Abi Unaisa, akwai sahifa ta Abi Qilaba, sahifa ta Ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, sahifa ta Hisham ibn Urwa bin Zubair da shawansu dai cikin sahifofi, wato takaddu waɗanda aka samu na magabata wanda suka tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka killace suka rubuta shi a waje guda ɗaya. Daga cikin abin da ya kamata a ishara a kansa cewa waɗannan sahifofi wanda za a ga mafi yawan wanda suka rubuta ɗalibai ne na sabon manzala sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya ba da natija cewa abin da suka daga waɗannan sahabbai shine wanda suka rubuta. Dukkan ɗaliban Abdullahi Abbas ne sun rubuta hadisan da suka ji daga wajensa, ko ɗaliban Anas ɗan Malik ne, ko ɗaliban Abu Hurairah ne, ko ɗaliban Jabir ibn Abdullahi al-Ansari ne, sai suka taskance abubuwan da suka ji daga waɗannan sahabbai suka rubuta shi a waje guda. To daga cikin abin da ya taimaka wajen ƙara faɗaɗa tadwini a wannan lokaci shine waɗannan takaddu da aka samu daga waɗannan tabi'ai wanda su kuma sun ji su daga sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin Daga cikin malaman da suka yi ƙoƙari wajen yin tasnifi da rubuta littattafai a ƙarni na biyu akwai Abu Muhammad Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, wanda ya rasu shekara ta 150 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wasu Muhammad bin Ishaq ibn Yasar al-Muttalibi, wanda ya rasu 151, irin su Ma'mar ibn Rashid wanda ya rasu 153, irin Sa'id bin Abi Aruba wanda ya rasu 156, irin su Abu Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i shi ma ya rasu 156, irin su Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Dhi'b wanda ya rasu 158, irin su Rabi ibn Sumay al-Basri wanda ya rasu 160, irin su Shu'ba bin Hajjaj ya rasu 160 shi ma, irin su Abu Abdullahi Sufyan bin Sa'id bin ya rasu 161, irin su Layth bin Sa'ad wanda ya rasu 175, irin su Abu Salama Ahmad bin Salama bin Dinar wanda ya rasu 176, irin su Malik bin Anas wanda ya rasu 179, irin su Abdullahi bin Mubarak wanda ya rasu 181, irin su Jarir bin Abdul Hamid wanda ya rasu 188, irin su Abdullahi bin Wahab wanda ya rasu 197, Sufyan bin Uyayna 198, Sufyan bin Uyayna 198, irin su Waki ibn Jarrah shi ma 197, irin su Al-Imam Shafi'i wanda ya rasu 204, irin su Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani wanda ya rasu 211. Wannan duka kaɗan ne cikin malaman da suka yi rubutu a ƙarni na biyu zuwa farkon ƙarni na uku, wanda daga cikinsu akwai Imam Malik ibn Anas, wanda ya rubuta littafin sa na Muwatta ta al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. So wannan a kowanne a ciki in aka ce za a yi magana a kai, kamata a ce yadda aka kawo littattafan kowa a faɗi littafin da ya rubuta, ya tsara littafin yake da makamantansu. Kama dai yanayi na lokaci ba zai bayu zuwa ga mu yi shi a hakan ba. Amma dai a shi littafi na Muwatta ta Imam Malik ɗaya daga cikin manyan littattafai wanda kusan shi ne kundi na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda nuska sa kan bambanta saboda Imam Malik tsawon rayuwa ya zauna yana karantar da wannan littafin. Da haka wannan ɗalibai idan suka zo suka rawaita daga wajensa, wasu idan suka zo akan samu bambanci tsakanin ta waɗancan da ta waɗannan. So da kullum Imam Malik yana karantar da littafin, sannan yana ƙoƙari wajen mai yin gyara a ciki. Wasu hadisan ya rubuta su, daga baya ijtihadinsa sai ya gwada cewa wannan hadisin bai inganta ba, sai ya ce ku wannan hadisin. Bayan wani lokaci zai ƙara wani, bayan wani lokaci zai sake ragewa. To haka ya zamanto ɗaliban ruwayoyin da aka samu na Muwatta suke da bambanci, wadda mu ta shahara a wajen mu shine ruwaya ta Yahya ibn Yahya al-Laythi, wadda ita ce ake karantawa, amma dai ruwayoyin suna nan da yawa. Sau ruwaya ta Al-Qa'nabi, su ruwaya ta Al-Hasan Al-Shaybani, ɗalibi na Al-Imam Abu Hanifa, da shauran manya-manyan malamai da suka rawaito Muwatta daga Imam Malik, ruwaya ta Abdullahi ibn Wahab, ita ma duka ruwayoyi ne wanda suke na Muwatta ta Imam Malik ibn Anas. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda magana akan Muwatta shine Abubakar al-Abhari, wanda malami ne ɗan ƙarni na huɗu. Yana magana akan jumlar abin da yake cikin Muwatta ta Imam Malik. Yake cewa gaba ɗaya abu da yake cikin Muwatta ta Imam Malik bai wuce hadisi 1720 ba. Yace a cikinsu hadisan da suke na manzon Allah sallallahu alaihi hadisi ne guda 600, hadisan da suke mursalai ne 222, hadisin da yake mawqufi da 613, hadisin da yake maganganu ne na tabi'ai 285. Haka Abubakar al-Abhari ya tattauna dangane da abin da ya shafi Muwatta ta Imam Malik, wanda Muwatta wasu malamai suna ganin shi ne littafin da ya fi kowanne inganci a duniya. Wannan ra'ayi ne na al-Imam Shafi'i, amma malamai sun yi martani akan wannan magana, suka ce abin da ya sa Shafi'i ya faɗa haka, a lokacin da al-Imam Bukhari ya rubuta littafinsa, Shafi'in baya duniya ma. Domin Imam Bukhari an haife shi shekara ta 194 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Shafi'i ya rasu 204. To Shafi'i kaga ya faɗa da lokacin Imam Bukhari bai wuce shekara 10 ba ko bai ba rubuta littafin. 194 aka haifi Bukhari, ya rasu shekara ta 256 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan lokacin da Bukhari ya rubuta littafinsa, Imamu Shafi'i baya nan. An fahimta? Da haka dai magana Shafi'i ya faɗe ta ne kafin a samu Sahih Bukhari. Bayan da aka samu Sahih Bukhari, babu wani littafi da ya mai inganci sama da littafinsa. Abu na ƙarshe a gurguje shine tadwir fi qarni thalis al-hijri, wato yadda aka dawwana, aka yi rubutun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarni na uku baya na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun magana akan ƙarni na farko, gudun wasu sahabbai, ƙarni na biyu lissafo wasu daga cikin malamai, wanda muka yi tarkizi akai shine Muwatta ta Imam Malik. To a ƙarni na uku ma an samu gudunmawa na malamai wajen taskance sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu littattafai wanda suke mabambanta. Daga cikin akwai littattafai da suke na masani ne, akwai littattafan da suke na sunan ne, akwai littattafan da suke na kace ma musannafat ne, akwai ma'ajim, akwai ajza alhadithiyya duka da aka samu, wanda dukkaninsu kowanne fanni ne mai zaman kansa, a nau'i ne mai zaman kansa cikin littattafai da aka rubuta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin abin da yake bambanta wannan rubutu na ƙarni na uku da rubutu a ƙarni na biyu shine rubutun ƙarni na biyu ya haɗe hadisan Annabi da maganganun sahabbai da fatoyin mai tabi'ai a dunkule duka waje guda ɗaya. Amma rubutun ƙarni na uku mafi yawancinsa ya bambance tsakanin waɗannan maganganun manzana sun sallama, an ware su a littafi wanda yake na daban, maganganun fatoyi na sahabbai da fatoyi na tabi'ai su ba a taskance su a ɓangare na daban. Allah sa muna fahimta. Sabanin abin da ya faru a ƙarni na biyu, wanda duk waɗannan abubuwa an yi su ne a dunkule. Haka nan daga cikin abin da yake bambanta littattafai na ƙarni na biyu da ƙarni na uku shi da an samu wasu nau'ika na littattafai waɗanda babu su a ƙarni na biyu. Daga ciki kamar littattafan da suke na aƙida, littattafai na aƙida, an fahimta, wato littattafan aƙida da aka samu, malamai sukan samu suna na sunna. Mu yanzu idan aka ce sunna, me ake nufi da shi? Hadisi ko? To an samu nau'i na littattafai da sunan as-sunna, amma abin da ake nufi shine littattafan aƙida, littattafan aƙida wanda suke bayani akan aƙida ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'an da suka biyo su, kamar littafi na as-sunna na Imam Ahmad, as-sunna na ɗansa Abdullah ibn Imam Ahmad, irin su as-sunna na Khallal, su as-sunna na al-Imam Bukhari da makamantar da aka ambata su suna mai as-sunna. Haka nan an samu wani nau'i na rubutu wanda ya bambanta da nau'i na ƙarni na biyu, shi littattafan da suke martani ga miyagun aƙidu da suka bayyana. An samu sababbin aƙidodi irin su aƙida na Mu'tazila, irin su aƙida na Jahmiyya da suka bayyana a wannan lokaci. To nan ma an samu malamai da suka ware suna yin martani gare su, kamar Aqadda al-Jahmiyya na Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar Araddu al-Jahmiyya dai na Imam al-Marwazi da makamantan irin waɗannan littattafai. Haka nan Araddu al-Jahmiyya na al-Imam Darimi, haka nan Araddu ala Bishr al-Marisi na dai al-Imam Darimi, wanda duka waɗannan nau'i ne na littattafai waɗanda malamai suka zo da su a cikin wannan ƙarni. Daga cikin littattafan da aka samu a wannan ƙarni akwai littattafai na almasani. Idan aka ce almasani, ana nufin littattafai da suka tattare hadisan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, sayyidina Abubakar yana da hadisan da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wataƙila hadisansa guda 500 ne. To sai a tattara waɗannan hadisan guda 100 a waje guda ɗaya. Sai a duba waye sahabi na biyu, a ce Umar ɗan Khattab ne, shi ma adadin hadisansa 600 ko 700, sai a tattara su waje guda, sai a kasu gaba ɗaya. Sai a je sahabi na uku, sahabi har zuwa ne adadin sahabban da ake da su, kowane sahabi sai a tattare hadisansa waje guda ɗaya. Sai waɗannan littattafai suna littattafan da ake cewa su mai kutubul masani, wanda Musnad da ciki akwai Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda tsarin waɗannan littattafai malamai sun ba hanyoyi mai mabambanta wajen tsara waɗannan littattafai.
Wasu daga cikin malamai sukan bi tsari na alphabetically, wato tsari na al-huruf al-hijaiyya, sai su ɗauko wane ne sunan sai fara da alifu. Sahabin da sunan sai fara da alifu, to sai zama to hadisansa su da hadisan da za a fara kawowa. Misali yanzu in ka ɗauko a cikin sahabbai akwai Ubayy dan Ka'ab ko? Sai waye da sunan sai fara da alifu? Akwai Anas, akwai Usama ko? Dole sunan sai fara da me? Daga alif ne ko? To muna da Ubayy, muna da Anas, muna da Usama. Waye sunan sa zuwa farko? Waye sunan sa zuwa farko a cikin mutum ukun nan? Ubayy ko? Domin tsarin alphabetically wajibi sai an kalli sunan farko, harafin farko da kuma harafi na biyu. Harafin farko alifun ne, wanne ne zai biyo baya? Ba ba'un ba? To an samu Ubayy, da haka Ubayy sunansa shine zai zo a farko. Sai muna da Usama, Usama ko? Sai wanne muka ce banda Usama? Muna da Anas. Da Usama da Anas, waye sunansa zai zo? Anas ko Usama? Usama ko? Domin sai an faɗi sinin sannan za a faɗi nono ko? Da haka sai a jera shi. Wannan tsarin farko da malaman mai masane suke bi kenan. Tsari na biyu da malaman masane suke bi shine at-tartibu hasba al-qaba'il. Sai su duba su ga kabilolin da ake da su. Kuma yanzu idan aka ce Bahaushe shine ke cewa kabilu ko? Shi ba kabila ba ne boy. To sai a kalli me kabilolin da ake da su. Wace kabila ce ta kusa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai a ce Bani Hashim. An fahimta? Wannan tsari na biyu, wancan tsari na farko, wannan kuma me tsari na biyu. Kabilar da ta fi kusa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mai Bani Hashim. To sai a fara da Bani Hashim. A Bani Hashim sai a kalli wane ne ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, sai a ce to shi a fara. Ana ganewa? Wannan hasbal qaba'il kenan. Tsari na uku na masani shine hasbal afdaliyya. Wane ne ya fi cikin sahabbai? Abubakar ne ko? Sai Umar, sai Usman, sai Ali, sai ragowar mai al'ashar mubashshiruna bil janna. To sai a fara kawo hadisansu. Muna ganewa? To wannan shine tsari na masani guda uku da malamai da shi. Amma wannan tsarin na ƙarshe na hasbal afdaliya, wane ne ya fi girma, waye fi falala a cikin sahabbai? Al-Imam Khatib Baghdadi ya faɗa yake cewa hadhihi tariqa al-akhira ahabbu ilaina fi takhrij al-musnad. Wannan hanya ta ƙarshe ita tafi soyuwa gare mu wajen tsara hadisi na Musnad. Daga cikin masani ɗin da ake da su akwai Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, wanda shekara ɗaya suka rasu da al-Imam Shafi'i. Yaushe Shafi'i ya rasu? Nake tambaya nan, na faɗa kusan sau uku. Na? 204. Da to kai ka faɗa? To, zan baka kyautar littafi. Zan baka kyautar littafi yanzu idan mun tashi. So, 204 al-Imam Ash-Shafi'i ya rasu. To, ita shekarar da Abu Dawud at-Tayalisi ya rasu. Abu Dawud Tayalisi, Suleiman ibn Dawud at-Tayalisi a shekarar ya rasu, wanda yana da Musnad, duk da akwai maganganu ba lokacin yin su ba ne a nan, cewa shi wannan Musnad na At-Tayalisi, al-Imam Suyuti ya yi magana akai kan cewa ba za a ce Musnad Tayalisi ba, saboda ai ba shi ne ya rubuta wannan Musnad din ba, a wani ne Yunus ibn Habib shine wanda ya tattara waɗannan hadisai aka jingina shi zuwa gare shi, kamar da yake cewa Musnad Shafi'i, amma Shafi'i ba shi ne ya rubuta wannan Musnad din ba, shi ma ɗalibai ne suka rubuta abin da aka rawaito daga shi al-Imam Shafi'i din. Almuhim dai akan ce Musnad Tayalisi. Akwai Musnad na Abubakar bin Abi Shayba. Abubakar bin Abi Shayba yana da musannaf, yana kuma da Musnad. Akwai Musnad na Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, wanda aka fi sani da Ishaq ibn Rahuya, abokin Imam Ahmad. Akwai Musnad na Imam Ahmad kansa. Akwai Musnad na Ahmad ibn Ibrahim al-Dawraqi, akwai al-Muntakhab Musnad Abd ibn Humayd, akwai Musnad na Yaqub ibn Shayba Abu Yusuf, akwai Musnad na Ahmad ibn Ibrahim al-Tarsusi, akwai Musnad na Ibn Abi Garza, Ahmad ibn Hazim, akwai Musnad al-Haris ibn Muhammad ibn Abi Usama, wanda shi Musnad din nasa shi ma sai wani juz'i ne akwai shi, shi ne ake cewa Bughyatul Bahith fi Zawaidi Musnad al-Haris kenan. Akwai Musnad na Ahmad ibn Amr ibn Abdul Khaliq, wanda aka fi sani da Musnad al-Bazzar. Akwai Musnad na Ahmad ibn Ali ibn Musanna, wanda aka fi sani da Abu Ya'la, akwai Musnad na Abi Sa'id al-Haytham ibn Kulayb Shashi, da shauran masanid dai da ake da su masu yawan gaske waɗanda malamai suka rubuta a matsayin Musnad nasu. To duk wannan wani ɓangare ne takaitacce na masanid da ake da su, wanda kowanne a ciki in ka ɗauka za ka ga bayani ne wanda yake mai zaman kansa. Daga cikin masanid wanda yake mafi girma shine Musnad na Baqi ibn Makhlad, wanda ya rasu shekara ta 276 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suke cewa huwa akbar masanidin duniya, duk duniya shi ya fi kowane Musnad girma. Amma dai kuma cikin ikon Allah shi wannan Musnad din bai zo gare mu ba, ya bata, ba gan shi ba shi wannan Musnad din. Amma dai wasu daga cikin malamai sukan sun dan sassamo wani ɓangare nasa, amma dai shi a dunkule yana cikin masanid din da suka bata, wanda kuma shi Baqi bin Makhlad yana ɗaya daga cikin manyan ɗaliban ilimi. Hasali shine wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce shine ya cancanci da a kira shi da ɗalibin ilimi. Shi ya cancanci a kira shi da ɗalibin ilimi. Me yasa? Saboda lokacin da aka yi fitina ta halkar Qur'an, lokacin su Ma'mun, su Mu'tasim, Imam Ahmad ya shiga halin kaka na kai lokacin wata fitina. Imam Ahmad aka hana shi koyarwa, aka hana shi zuwa masallaci, ba zai zo ya gana da ɗalibai ba. Da aka Imam Ahmad bacin an kulle shi, ya yi kurkuku, ya yi zauna a gidan kaso tsawon lokaci, sai aka yi masa talala cewa ya dawo gida, amma kada ya fito koyarwa, sai dai zauna a gidansa. Da wani lokacin Baki bin Makhlad ya ƙara su ga sai Imam Ahmad ibn Hanbal. To ana wannan yanayi sai je gidan Imam Ahmad ya kwankwasa, Imam Ahmad sai ya fito. Imam Ahmad sai ya kalle shi ya ce, ba san halin da muke ciki ba ne ba. Ya ce, na sani, na san an hana ku koyarwa. Sai ya ce, amma alfarma nake nema a wajenka. Ya ce, ina so duk sanda zan zo da kaya na almajirai, kayan da suke ba masu kyau ba, kaya idan an gani za a ɗauka mabaraci ne, zan ɗauko ƙoƙo na bara, zan zo ƙofar gidanka in dinga ƙoƙota maka kullum. Ina so duk sanda ka fito ni kuma cikin dabara sai ka gaya min hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma haka yi, ya ɗauko kayansa marasa kyau ya sa, ya to gidan Imam Ahmad ya kwankwasa. Imam Ahmad in ya fito a matsayin zai bashi abinci, sai ya gaya masa wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan ya wuce, Imam Ahmad ya dawo koyarwa. In Baki dan Makhlad ya zo masallaci, halka ta Imam Ahmad, Imam Ahmad sai ya ce a buɗa masa, ku matsa, zo ka zo da nan kusa. Ya ce wannan shi ya kamata a kira shi da ɗalibin ilimi. Sau da duk da malamin yana cikin wani yanayi, amma bai kasa yin dabarar da zai amfana da wannan lokacin ba, ya amfana da lokaci na Imam Ahmad wajen karantar da shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ci ƙarfe 9 zan tsaya, kuma babu shakka akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce na ambata, don ko ƙarni na uku kusan shine zamanin rubutu. Duk da dai idan na kalli takardar da aka fara rubutawa, kusan na gama abin da aka ce na yi. Ni ne na ƙara da aka ce tattara suna ƙarni na biyu, sai na ce to ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku. Ina ga saboda kada kuma mu tsawaita muku, na san an gaji, awa 2 ana zaune, za mu takaita a nan. In Allah ya kaddara mana wani lokaci a sai mu sake dawowa mai magana akan tattara sunna da ƙarni na uku insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Yan uwa da suke ƙoƙari wajen haɗa wannan lakca da wannan tasarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannayensu. Haka nan yan uwa malamai, ga malama ya kawo wani yana zaune a shirin malama da suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi bisa wannan karamawa. Kuma da kuka saurara da yan midiya da suke haska, kuma Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, a cikin kwarewa da kwarewa mun ga yadda ya yi wato wannan maudu'i kuma ya ba shi haƙƙinsa. Da madadin su ne da haka sai aka musu kayan su. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara maka lafiya, ya ƙara tsawon kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa albarka. Kuma an ƙara haƙuri da zuwa lokaci ya ɗan ja, ba za mu ja lokaci mai yawa ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da ɗan uwa Malam Abubakar Abu Nusaiba, ciya mai na wannan cibiya da ta ɗauki gabarar shi ne wannan lecture mai albarka. Insha Allah zai mana ta'aliki insha Allah a cikin mintuna da za mu saurare shi insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ban ba kan
An ƙara haƙuri.
معلش معلش زمان.
Wanda an taɓa shi. Buce ne ko?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Allah saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara haske, ya ƙara ɗaukaka, ya tsona idan makiya, ya tsare shi gabansa bayansa. Madarar ilimi kenan ko? Madarar ilimi ita aka zubar a nan, kowa ya lasa ya ji garbi. Wai ku gane waye ba wannan? Wasu fanna ga wasu gane malam waye ba. Ai ba za a gaji ba. Saboda bari in tuna muku in kun manta kowa ya. Kun san shi ne ya sa na kogo a cikin kogo. Shi ya sa na kogo shan ruwa da hagu bayan manzo Allah ya hana shan ruwa da hagu. Idan ya zame ya taro, idan ya zame ya taro, sai ce to ni koma me ai mun kawai. Kuma kun manta Malam Bashir zo zauna gefen Malam Lawan Triumph lokacin kwamitin shura. Da Malam Lawan ya ce kaza sai ya miƙo hujja. Suka ce wai shi wannan aljani ne ko kuwa aka yi? Duk abin da aka faɗa ya san inda za a nemo shi. Allah ya saka mana da kai, ya kara haskaka ƙirji. Ba ƙaramin daɗi muka ji ba irin wannan lokaci da aka ba mu cikin kuntatattun lokuta da malam yake da su. Ni ganin nake kamar ba buƙatar wani taliki. To amma abin da nake son tambaye mu kawai shine, yanzu malam muka duba ko muka nazarci lecture sa yayi mana tarihi ne akan tadwin ko kuma hada tarihin tattara sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙarni na farko sahabbai da ƙarni na biyu tabi'ai, kama iya cewa ƙarni na uku tabi'ut tabi'ina da sauransu da haka. To idan muka diba wannan abu da yawan wani lokacin fa muna kuskura ma'anar tarihi. An ce tarihi mun ɗauka kawai a zo a biya bajimtar wasu al'umma suka sun yi ƙoƙari, sun yi namijin ƙoƙari, shikenan. To amma mu nazarci abin da malam ya faɗa daga baya sai tambayar ta biyu. Irin wannan ƙoƙarin da sahabbai suka yi akan hadisi ɗaya tak, ka tashi tun daga Madina zuwa Sham, ka je ko kwana ba kai ba, kama tara kuɗin abin hawa ka saya ka je, ka kuma ko kwana ba kai ba ka dawo. Da dai sauran irin gudunmawa ko jajircewa da sahabbai suka yi wajen mai haddasa sunnar annabi da tattara ta da kuma dawwana ta rubutawa. To abin tambayar shine, saboda mai duk suka yi wannan aiki? Idan ma amsa ba ta zo ba, kuma na san ita ce a cikin zukatan wasu mu, cewa dan a samu wannan ilimin kuma a yi aiki da shi. To mahangar fa lecture shine mu karanta tarihin kawai mu ji sun yi abin kirki, a'a, da zamto wata wukar girgije da za mu amfani da ita wajen kare martabar sunnar ma'aiki, saboda an zo lokacin da dama can akwai da'awar amma tana ƙara faɗaɗa yanzu, musamman lokacin social media tana ƙara bunƙasa, tana ana cin wasu da yaƙi. A zo a ce maka hadisan ma'aiki, ko a ce maka ai Qur'ani kawai banda hadisi, ko kuma wasu kuma wannan saboda su suna ganin cewar kamar hadisan ko ƙarya ne aka shirya, ko kuma labaran iya da baba ne ko ta zo mu ji ta ce.
Akwai kuma wasu dan su kare wasu manufofinsu ne suke amfani da wannan su rubuta hadisi su ce kawai ayoyin Qur'ani. To yanzu fi sabilillah, a common sense, hankalin kamar dan adam da Allah ya baka, duk wannan wahalar da jajircewar da sahabbai suka yi da taka tsantsan, mun ji mala ya gaya mana irin taka tsantsan wajen tsoron sakin ma hadisi kakkai kuskure. To fi sabilillah, waɗannan duk aikin da suka yi muna tunanin zai tafi a banza kenan. Ko Daily Trust ce, ko Weekly Trust, ko Punch, ko Blueprint, aka shiga can aka nemo labarai, aka shiga can aka nemo labarai, aka shiga, muna tunanin duk wannan labaran ya mu aje su kuma a banza. Me yasa muke tururuwa wajen sayan jarida makaranta? Me yasa muke buɗe gidajen rediyo mu ji labarai? Saboda haka wannan jajircewa da taka tsantsan da wahala da suka yi, shige da fice, ba sanyi ba, wajen tattara sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan fa ilimin ya zo ne a aiki da wannan sunnar, dan ai aiki da ita ne. Kuma waɗannan bayan Allah da suka yi wannan, abin tambaya na biyu shine, ba mu san Allah maɗaukakin sarki ya musu shaida ba? Allah ne bai musu shaida. To wannan shaidar da ya musu kuma sai su yi wannan aikin ya zama da kawai labaran iya da baba tatsuni a satirar aure kawai suka tarkata. Kaga ai ba za su yi maka ƙarya ba bayan Allah ya musu shaida, domin in suka zo suka tarkata labaran ƙarya bayan Allah ya musu shaida, to kaga wannan yana nuna warware shaidar da Allah ya musu kenan. Kenan Allah zai faɗi wani abu kuma wani abu ya zo aka san haka ya faru? Ba zai yi. Allah ba zai ba da labari ya shaida abu kuma ya zo shaidar ta zo ta abin nan. Da haka mutane ne na gari. Ayoyi da dama Allah ya faɗa mana, ko da ba kawo ayoyin ba, ana minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, kaga sai da akai. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, sai da Allah ya musu. Akwai gurare da dama da Allah ya musu shaida. To wanda aka yi wa shaida muna tunanin zai tarkata wannan abun kuma ya zama labarin banza ne, ba na gaskiya ba, ba kuma dan a amfani da shi ba. Abu na gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida, ya ce khairul quruni kai khairun nasu qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Wa'annan fa da annabi ya musu shaida karni uku nan su ne fa suka tattara wannan abun. To kuma sai su tattara shi mai ƙarya. Kaga abin da suka tattara abu ne nagartacce, kuma taka tsantsan ɗinsu ma ya tabbatar mana da cewa waƙi ya nuna cewa kenan ba za su tara abin da yake na ƙarya ba. Kuma mu ji yadda transmitting ɗin yake gudana, ma'ana tasalsul ɗin yake. In wane ya ji isnadin sai fa ya ce da ba ma tambayar isnadi saboda mun gamsu da kowa sahabi ne, ba zai annabi ƙarya. Amma da aka fara yau kutse, aka fara yau padding, ka san kamar da 'yan Najeriya majalisa suke padding a budget, to haka aka rinka yin padding a cikin harkar addini. To tunda aka fara yau padding, to in za a faɗi hadisi sai mun tambaya daga wakaji, daga wakaji. Ana aka fara kure makaryata, ana gane hadisan ƙarya. To in ma ne yanzu ya ce wai ai hadisan da ƙarya, to tun kan ka zo an yi wannan tacewar, an riga an ware na ƙarya, kai yanzu kawai bi za ka yi. Ba wai kai kaɗai ba ne, duk duniyar sahabban nan da duk duniyar tabi'ai, atba'u tabi'in da salafu sun yi wannan wahalar aikin. Kai kaɗai ka zo ko ku tsari ku zo ku ce wai ba ku gamsu da wannan ba, ba zai yi. Kuma wayannan mutanen sun fi ku ƙwaƙwalwa, sun fi ku basira, sun fi ku sanin ya kamata. Saboda haka abun fa da mala yake so mu ɗauko kenan cikin darussan lecture, ba wai karanta tarihin ba, wannan amfani mana cewa wa'annan al'umma ba za su yi wannan wahala ba ya zanto kawai an fakin ɗinta a gefe wai ba ta da amfani. Sun tattara ne domin abin ya zo mana mai aiki da su. Mun karanto aya mu ga ƙarin bayanin ta hadisi, mun karanto wata aya wadda ta zo a dunkule mu ga tafsir ɗin a hadisai. Saboda haka wannan shine a kamar wasu daga cikin ko darussan da za mu iya koya daga cikin a wannan lecture ta malam, diba da lokaci. Sannan wa'annan littattafan da malam ya lissafo mana, akalla muna zaune nan malam ya lissafa littafi ya kai 50, daga kan sahaif, sahifatu fulan, sahifa kaza, sahifa, aka zo kan zancen masani da sauransu. Ya lissafa mana littattafa sun kai 50 a ɗan takin nan. To kai ko da sunan littattafan aka baka ya ishe ka aiki. To duk wannan littattafan sai a yi su kuma su tashi a tutar shirme, ka san ba zai yiwu ba. Saboda haka yan uwa, almuhimmi shine an yi wannan aiki na tara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu yi aiki da ita, mu karanta mu kuma yi aiki da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala inni utitul qur'an wa mithluhu ma'a, an bani qur'ani wa mithluhu da makamancinsa, shine hadisi.
Hadisan nan kuma sahabbai sun yi ƙoƙarin tantance su, tabi'ai sun yi ƙoƙari, atba'u tabi'in. Duk ma hadisin da mutum yake ganin cewa a wannan shi ganin sa yayi karo da Qur'ani, ba kai ne zaka tashi ka wannan da akwai littattafa in ka bi su za su tabbatar maka yayi karan ƙarshe ma za su maka dama ba hadisi ba. In kuma baka sani ba, ka nemi irin tsarin su wayan maka da kai akan in ma kara ne, to wannan ayar kaza take nufi, shi kuma wannan hadisin kaza suke nufi, kaza ne, ba wani karo a tsakankanin su. Duk wannan ilimin tun kan ai daran akai kwanti, tun kan ai uwar mai sabulu, ai haƙuri, na sa akwai yan kasuwa masu da sabulu a nan, kalin magana ne kawai, ba wannan ake nufi ba. Tun kan ai uwar mai sabulu barbela take kwanta tas. Duk wani tunani da kake da shi a musulunci wanda magabatan ka sun riga sun yi, sun tantance hadisan, sun tsaftace, sun naƙe, da haka kai yanzu kawai bi za ka yi. Abinda baka sani bai da ka tambayi masana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fatan mu Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah kuma ya saka masa da mafi alkhairi. Malaman sa wanda suka rasu Allah kai rahama gare su, wanda suke raye Allah ka sa su cika da imani. Iyayensa wanda suka rasu Allah kai rahama gare su, wanda suke tare ka ba su lafiya, ka sa su cika da imani. A iyalansa ko ƴaƴansa, zuriyarsa, ya Allah ka raya masa su akan fitra da kuma tsare musu imani. Muna godiya malam, Allah saka alkhairi, Allah mai da kai gida.
Wa alaikum assalam. Yan uwa, alhamdulillah, ta kammala, illa dai bayan addu'a da ya gabatar wa malam, Allah subhanahu wa ta'ala amsa. Yan uwa, da cikin ayyukan na cibiya ne da ta wato akwai wato Allah da ɗaya daga cikin wasu suka faru gare shi, da haka zai iya tuntuɓar wato wannan cibiya, kuma sha wannan cibiya wani ayyuka za shi kai tsaye domin ta zo ta gabatar da wani abu na farin ciki da ya same kai, na ɗaurin aure ne, in na wani abu da yake mace haka ne, to insha Allah wannan cibiya ce wannan wato kaɗan daga ayyukan ta. Bayan wannan tana zagayawa makarantu na boko da na islamiyu, wanda idan ba mun manta ba, daga shekara ɗaya da ta wuce cibiyar nan ta gabatar da aiki na farko wanda ta gabatar a makarantar Rawdatul Qur'an Tahfiz Academy, wanda wato mun samu manya-manyan malamai a wannan yanki namu sun halarci wannan daura mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Daga cikin wanda suka halarta akwai shi kansa ciyaman Malam Abubakar Umar ya gabatar da wannan daura, akwai gwani Malam Mahmud Sawad da muke tare da shi, akwai Malam Abubakar Khamis Sharif, akwai Malam Bashir Yahaya, Malam Kamal, Malam Ahmad Habib. Sun zo malamai da dama, har da gwani Dr. Nura Zina, wato da malamai da dama waɗanda ba ambata ba sun gabatar da wannan ayyuka a wannan cibiya mai albarka. Sannan a cikin ayyukan makarantu na zamani, wannan cibiya ta gabatar da lacca wato akan wato hanyoyin amfani da social media da kuma illolinta a makarantar wato gwamnati ta wato ta mata Gama Tudu. Sannan kuma ta da makamancinta a makarantar Ƙaura Goje Senior Secondary School. Ɗan lacca da gabatar shine wato illolin shaye-shaye. Sannan bayan nan wannan cibiya tana ci gaba da ayyuka da yana ta wato daga cikinsu akwai wato ba da karatuttuka a cikin wato majalisa ake gabatar da wannan karatuttuka, abubuwa da yawa da suke ciki. Fata yan uwa ya ta albarka, kuma babu shakka yadda muka wato wannan cibiya ta gayyato wani babban Allah ya kawo lokaci za a gayyato shi domin ƙara samun wasu ayyukan ta gayyato wani manyan malamai a cikin wannan gari na har wajen sa saboda samun domin da
Masallaci da kuma wanda suka ba tallafi da kuma.
Wannan shi kamar yadda ake kira yanzu, wato ba wani kuɗi ne da na shiga wani musamman, wato babu shakka wasu daga cikin matasa da su kansu wanda suke jagororin wato shi da suka ba kansu mata hidima.
Akwai wasu matasa da abu idan taso suka yi ƙoƙari jefi jefi daban-daban. Akwai group na WhatsApp, in abu ya taso akan sanya cewa ga abu da ya taso wa cibiya, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan shine hanya ƙwaya ɗaya da wannan cibiya take samun kuɗin shiga da ake gabatar da ayyukan da ake gabatarwa wato a cikin wannan cibiya mai albarka. Duk da yanzu akwai manyan abubuwa da suke gabanta wanda lallai wannan ƙofa ta wannan cibiya ga wanda yake da ikon taimaka mata ko tallafa mata da abin da zai iya na iko, lallai ƙofar ta a buɗe take ko yaushe don ya zama cewa an faɗaɗa ko kuma an inganta ayyukan da wannan cibiya take gabatarwa na yi wa addinin musulunci hidima. Lallai babu shakka ƴan uwa, wannan cibiya tana buƙatar wannan ƙwarai da gaske, musamman kuɗi da ma'anar kuɗi. Babu shakka in dai Allah ya saka an samar da wannan, an ci gaba da taimakawa juna musamman a wannan cibiya, to insha Allah wannan ayyuka za su da faruwa a cikin wannan wato gari namu da ma ƙasa baki da insha Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi a karo na biyu. Allah ya masa albarka, ya bi da shi gida lafiya da shi da tawagarsa. Malam Abubakar Umar Ciyaman Abu Nisba da yayin ta'aliki, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Wanda muke tare da su cikin malamai, musamman shugaban majalisi gashi na Malam Sa'id Musa da wato gwani Malam Mahmud, Malam Mahmud Sabo Gwani da kuma Malam Abubakar Khamis Sharif, wataƙila ya zo iya gefe, Allahu a'lam, da sauran waɗanda suke wato mahalarta daga sassa daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa ya nasa lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.